A baka gida, za a baka shago, za a baka jali, za a baka kaza, za a baka kaza. Yanzu kafirai su ne muku haka ko ba sa yi? Suna yi. Ga musulmi na zaune cikin ku da yunwa da talauci, imani ya riƙe shi. Sai wani inyamuri sai ya zo ya musulunta a gabanka, sai a tara mai 100,000. To wani inyamuri yana ce yana fama da bashin 7,000, sai wancan ya je ce mishi kyadun kaga 100,000. To me zai biyo baya? Shi ma sai zo ya ce shi ma ya zo zai musulunta. To da Annabi ya fara ganin irin wannan shine sai miƙe ce, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Wannan muqaddima ce. Ayyuka na tafi da niyoyinsu ne, kuma kowane mutum zai samu lada ne gwargwadon irin niyyar shi. Wannan muqaddima ce. Sai ce, faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wanda hijirar shi ya taho ne zuwa ga Allah da manzon Allah, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, hijirar shi ta tabbata kamar yadda ya yi ta ga Allah zuwa ga manzon Allah, ta tabbata. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha, wanda ya hijira dan ya samu duniya ko dan ya auri wata mace, fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Me yasa Annabi ya ƙara da ila duniya kuma sai ya ƙara da aw imra'atin? Saboda an samu wani wanda shi yana neman wata bazawara ne, sai ta musulunta. Da ta musulunta ya jarabtu da santa, amma baya son musulunci. To yanzu saboda santa sai musulunta kuma yi hijira. To kun ga yanzu sanin dalilin da ya sa Annabi ya faɗi wannan hadisin zai taimake ka wajen ka gane hadisin ya takuru ne akan abubuwa biyu rak. Abu na farko shine hadisin yana magana akan niyya, tsarkin zuciya. Abu na biyu shine hadisin yana magana akan niyya, bambance ibadoji. Niyya, tsarkin zuciya, ita ce duk abin da za ka yi, kai don Allah, kar kai saboda wani. Sannan hadisin ya zo don ya bambance tsakanin nau'in ibadoji. Yanzu da sallah azahar da sallar la'asar, menene yake bambance su in ka dube su? Niyya. In ba haka ba irinsu ɗaya, sai ko lokacin da ake yin su. Amma karatun da raka'o'in da komai, menene bambance su? Niyya. Ko an fahimci wannan? To yanzu za ka iya zama ka wanke hannunka tsaf, ka wanke fuska, ka shaƙi ruwa, ka yi komai, kuma wannan ba alwala ba ce. Me yasa? Saboda ba kai niyya ba. Ta zama mai ta zama kwaskwarima. Irin wannan da kai ba alwala ba, in kuma ka zo kai niyya ka yi ta fa, sai kuma ta zama alwala. To kaga ana amfani da wannan hadisi ne kadai wajen tabbatar da tsarkin zuciya da kuma bambance ibadoji. To iya abin da hadisin ya zo ya bayyana kenan. To idan yanzu ka buɗe wannan hadisi ka bashi ma'anoni irin yadda za ka ga 'yar boko ta je ta ƙona kanta, ta fito da kanta cikin jama'a. 'Yar boko musulma sai ka ganta da gyale. In ka ce mata, "Hajiya, hijabi fa?" Sai ta ce, "Ai Annabi ya ce innamal a'malu bin niyyat." Ha? In.